An tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menene falalar sallar tarawih. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wannan sallar nafila ta daren 12, ma'ana Allah subhanahu wataala zai amintar da shi, zai zo ranar tashin kiyama fuskar shi kamar wata daren 15 kyau, ma'ana saboda tsananin haske fuskar za ta kasance kamar wata daren 15. Za mu ga cewar a ranar tashin kiyama akwai duhu mai tsanani, to amma shi kuma fuskar shi da ka ga shi kawai za ga fuskar tana wal wal wal, tana ta haske saboda wannan albarkar wannan sallar tarawihin da ya inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi wannan sallar tarawihi ta daren 13, ma'ana Allah subhanahu wataala zai amintar da shi, ma'ana Allah subhanahu wataala zai amintar da shi dukkan wani abu. Muka duba aka ce abin da yake nufi idan aka ce Allah zai amintar da mutum, ma'ana Allah ba zai masa azaba ba, Allah zai kare shi dukkan wasu imtihanat na lahira, wasu jarabowi, wasu jarabawa, Allah subhanahu wataala zai kare mutum, domin Allah zai mutum rahama, sannan kuma Allah subhanahu wataala ba zai masa azaba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da faɗa hadisi mai tsarki daga hadisin Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya yi sallar tarawih nan ta daren 14, Allah subhanahu wataala, ma'ana Allah subhanahu wataala ba zai masa hisabi ba, sannan mala'ikun Allah subhanahu wataala za su masa shaida, ma'ana za su masa shaida ya yi sallar tarawih nan. Muka duba za mu ga cewar kuma sannan ba za a auna masa kayansa ba, ma'ana ba za a masa hisabi, kai tsaye directly aljanna zai shige. Domin aka ce ba za a mutum hisabi ba, muka duba za mu ga cewa kawai aljanna ce kai tsaye, domin saboda ka riga duk saboda albarka wannan nafilar da kai, Allah subhanahu wataala zai duba saboda alkhairan da ta kunsa, to Allah subhanahu wataala dukkan wasu laifukan da kai Allah zai gafarta masu, kai kayan ka ba ma ya duba ma, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutum zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa hadisi, ya ce duk mutumin da ya wannan sallar tarawih ta daren 15, mana mala'iku za su masa sallah, mana za su masa wannan sallar nafila, sannan kuma da mala'iku maɗaukaka al'arshi, mala'iku maɗauka al'arshi su za su masa wannan sallah, da kuma mala'ikun da suke ɗaukar kursiyun Allah subhanahu wataala, domin Allah subhanahu wataala ya ce wa sai kursiyu samawati wal faɗin kursiyun Allah subhanahu wataala ta fi faɗin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Muka duba za mu ga cewa tana daga cikin manyan manyan halittun Allah, domin tana cikin da al'arshi ta fi ta girma, to amma ita ma din da mala'ikun da suke ɗauka al'arshi da kuma wanda suke ɗaukar rusulun, to Allah subhanahu wataala ce su ne za su zo za su yi mutum wannan sannan nafilar da kai. Allah subhanahu wataala ya sa muna cikin su, kuma Allah ubangiji ya ba mu albarka wannan azumi mai albarka, kuma wannan dukkan ladar da ake samu a cikin wannan wata mai albarka, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabbata mana da ita. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wannan salar tarawih ta daren 16, Allah subhanahu wataala zai amintar da shi, ma'ana Allah subhanahu wataala zai kare shi daga wuta, zai tsiratar da shi daga wuta, zai shigar da shi aljanna. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai mai katanga da wuta, zai shigar da shi aljanna. Fatan mu Allah subhanahu wataala ita ce ta daren 16, shine Allah subhanahu wataala zai amintar da shi daga wuta, ma'ana zai kare shi daga shiga wuta, sannan zai shigar da shi aljanna. Allah subhanahu wataala ubangiji ya sa muna daga cikin wanda za su halarci wannan rana mai albarka ta daren 16, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana dukkan alkhairan da ya tanadar wanda ke ba bayansa a cikin wannan wata mai albarka. Domin ya ƙara zuwa a cikin wani littafi da ake kiransa Duratun Nasihina, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mana akwai hadisai da dama waɗanda aka wanda in wannan watan da muke gani za mu ga cewa wata ne mai albarka mai falala, domin idan kana kwance kana bacci lada ake rubuta maka, ko ba ma komai kake ba, kwanta kawai kama bacci lada ake rubuta maka. Sannan kuma a cikin wannan watan ma idan misali kana kwance, shimfiɗar da kake kwance a kanta, ita kanta shimfiɗar nema ma gafara take wajen ubangiji. Sannan ka tashi da kan gadon ma ka miƙe tsaye, misali zaka sa riga ko haka, ita ma rigar roƙa ma gafara take gurin ubangiji. Sannan ka juya zaka kuwa in kana hannun dama zaka juya ka koma hagu, shi ma ɓangaren da kwanta na can din zai roƙa ma gafara wajen ubangiji, ko da ba komai kake ba, domin wannan wata ne mai albarka. Domin Allah subhanahu wataala in wannan watan ya kama, watan Ramadanan nan, Allah yana tsaye da abubuwan manyan manyan mala'iku da suke tasbihi, masu kaza masu kaza, duk manzon Allah, Allah subhanahu wataala zai juyo da su ya ce duk ku jawo ku ringa yi ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tasbihi. Muka duba zamu ga cewar in Allah yarda alfarma sayyidina Rasulullahi, za mu cewar duk wanda ya tsaya ya bi dokokin Allah da zai samu waɗannan rabon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya zo a cikin Duratun Nasihina, duk mutumin da idan al'arshi ta zo wannan idan azumin Ramadana ya zo, al'arshi ta kanta girgiza suke saboda tsananin albarkar da take cikin wannan watan, domin su kan sammai bakwai har kuka suke yi saboda in watan ya zo ƙarshe in zai fita.
Zai fita domin wata ne mai albarka. Dan ya zo a cikin tarihi wani mutumi, wani bawan Allah ne, ana ce masa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya tashi wata rana, shine kullum sai kaga baya sallah, baya sallah, baya komai, kawai aikin shi bacci kawai yake, baya wani abin alkhairi. Daga nan shikenan kawai sai ya rasu. Da ya rasu sai kawai aka ga shi, kawai sai aka yi farki da shi, kawai aka ga shi a cikin gidan aljanna. Sai aka ce, kai aka Allah ya da kai? Sai ce ai shi ya samu gafarar Ubangiji. Aka ce ta ina ka samu gafarar Ubangiji? Sai yake cewa ai ya samu ne ta falalar watan azumin Ramadan. Za mu ga cewar ya samu ne saboda alkhairan da Allah subhanahu wata'ala ya kunsa ya zuba a cikin watan Ramadana. Daga nan shi ya samu wannan abu. Aka ce to ta yaya? Ya ce shi yanda yake gudanar da rayuwarsa, na farko sallan ma ba yake ba, sai dai in ya bari watan Ramadana ya zo, to sannan zai dan ɗebo ya ce bara ya zo dan sallaci abubuwan da dan suka dan yi saura dan bai ba, ya dan yi abin da ya haka kai. Amma ta sanadiyar wannan abin gashi nan Allah subhanahu wataala ya masa gafara, ya masa rahama, kuma Allah subhanahu wataala ya sa shi aljanna. To fatan mu Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairansa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu iko mu ma mu ci gaba da aikin alkhairi wanda Allah subhanahu wataala yake so kuma ya aminta da su a cikin wannan wata mai albarka. Domin ya ƙara zuwa a cikin wata hikaya shi ma da aka samu manzon Allah wata rana wani bawan Allah sun tafi irin kasuwa haka, ba majusi ne shi wancan, yana bautar wuta ne, ma'ana yana bauta ma wuta. Ya shi da suka je kasuwa, shi ɗansa da suka je kasuwa suna zazzaune, sai ɗan ya kama cin abinci, ya kama cin abinci, yana cikin cin abinci a watan azumin Ramadan. Bacin yana cikin cin wannan abincin, sai ɗan baban nasa ya ce, kai wane, ya ce kai ba za ka daina cin abincin nan, kana ganin musulmai suna azumi amma kai baka jin kunya? Sai yana buɗe ake ce, ya ce baba, mu fa bauta wuta muke yi, su kuma azumi suke, ta yaya mu ba musulmi ba ne kuma ni a ce in daina cin abincin kame? Shikenan ce to ai kai kishin watan azumin Ramadana mana, kai kishin watan azumin Ramadana mana, su kai kishin abubuwan da suke aikatawa mana, domin watan su ne wanda suke ibada a cikin sa. Shikenan dan nan nasa ya tubure, ya ki bin maganar da mahaifinsa ya faɗa. Bayan da ya ƙi maganar mahaifinsa ya faɗa, shikenan ana nan ana nan sai waqatul mahaifin ta zo, ma'ana ana nufin waqatul maut, ina nufin ya'ani waqatul maut, sai lokacin mutuwar shi mahaifin ne ya zo. Gashi yana bauta wuta, bai shaida babu abin mutuwa da gaskiya sai Allah ba, ko bai shaida da la ilaha Muhammadu Rasulullah ba, duk bai da wannan ba. Shikenan sai mutuwa ta zo masa. Da ta mutuwa ta zo masa, Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika. Allah ya ce a dakata ka a zare masa rai har sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan ko mutumin sai da aka zare masa rai, aka dakatar da mala'ika Azra'ilu kafin ya zare masa rai, sai da aka laƙaba mai ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sannan sai aka laƙaba mai kalmar shahada, aka zare mai. In muka duba ba komai ba ne ya bashi wannan abun, sanadiyar watan azumin Ramadana ne, ya yi kishin watan azumin Ramadana nan. Za mu ga cewa shi fa ba wafa aiki yake ba, kawai kishi. To balle musulmai waɗanda suke azumin nan, domin wasu kuma a cikin wannan watan zaka suke ba da zakka, wasu kuma suke aikin kirki, ana dafa abinci ana ba bayan Allah, ana taimaka wa marayu da gajiyayyu. Za mu ga cewa dukkan waɗannan abubuwan fa Allah subhanahu wataala zai tabbatar ma da su. Dan in kai salati ƙwaya ɗaya, to Allah yana lillin kama shi ne. Duk abin da kai Allah subhanahu wataala yana lillin kama shi ne, domin kuma duk abin da ka roƙa Allah subhanahu wataala zai baka a wannan watan. Watan Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani, kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon tashi da shi, kuma Allah Ubangiji ya tabbatar mana dukkan alkhairan da ya zuba a cikin wannan watan, alfar matsayin annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidul awwalina wal akhirina wa habibur rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.